Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da wannan lokaci da kake ciki. Barkanmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Murja Ibrahim Kunya ta samu mijin aure ɗan Adamawa State, kuma za a yi wannan bikin nasu nan da 'yan kwanaki masu zuwa ba kwana mai daɗewa ba, inda ana ta shirye-shiryen bikin har ya kawo lefen Murja Ibrahim Kunya. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashar nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai za ka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare. Kuma wannan abu mutane da yawa sun taya Murja Ibrahim Kunya samun mijin aure, inda a da dai ana ganin tabbacin cewa Murja Ibrahim Kunya ba za ta taɓa samun mijin aure ba saboda irin abubuwan da take yi a kafafen social media, musamman ma TikTok. Za ka ga tana yin abubuwan rashin ba daidai ba. To amma dai bai kamata dai a dinga dai faɗar dai irin wa'annan ba, tunda aurenta za a yi kuma shi ya ga zai iya aurenta. Mutane da yawa suna jinjina wa gayan da zai auri wannan Murja Ibrahim Kunya. A yanzu dai an kawo dai lefen Murja Ibrahim Kunya, kuma za a yi wannan biki nata nan ba da daɗewa ba. Kuma mutane da yawa suna ta cece kuce akan cewa yanzu tabbas Murja Ibrahim Kunya in ta yi aure za ta daina yin TikTok ko kuma ba za ta daina ba. Amma dai mai saurare, idan kana da abin da za ka faɗa mana akan wannan za ta daina TikTok ɗin ko ba za ta daina ba, ka rubuto mana a comment section. To amma dai mutane da yawa kuma ta ɓangaren 'yan uwanta mata inda suke ta jin ba daɗin na rashin rabuwa da Murja Ibrahim Kunya. Mu dai yanzu mu dai babu abin da za dai mu ce sai dai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa kuma lefen da aka yi Allah ya sa lafiya aka yi wa. Shi kansa gayan da ya fito yana magana a TikTok yana nuna jin daɗinsa akan cewa yana faɗa yana cewa yanzu ma manya ma sun shiga ma maganar, yanzu ma an aika da lefe, yanzu ranar biki kawai za a sa. Kad dai ka manta kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV, sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin kawo ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode mai saurare.